أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 30 ga watan 6, Jumada Asani kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Ina ganin yau kenan wata 2 zuwa Ramadan kenan. Allah ya kaddara muna cikin wa'inda za su ga wannan Ramadana da Ramadana masu zuwa da yawa, kuma ya ba mu lafiya da ta jiki da ta aljihu, ya ba mu ikon azumta shi yadda ya kamata, ya Ubangiji. Watan miladiya yau 12 ga watan 1 miladiya shekara ta 2024. Bayan hutu da muka tafi, mun dawo yau da ikon Allah, muna wa Allah godiya. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al-Ahkam Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. A lokacin da muka tsaya muna cikin karatu na babi na 17 wanda ke magana game da yanka filaye. Shugaba ya yanka fili ya ba da shi ga 'yan ƙasa domin su raya wannan ƙasar, wanda wannan rayawa ɗin za ta zamo amfani ga al'umma ga kuma ita daula ɗin baki ɗaya. Muka ji wannan raya ɗin da malam ya gaya muna, akwai raya wadda za a ba mutum ya mallaka, mallakin kanshi, kamar gida, fili ne dai nashi na kanshi ba na wani ba. Muka ji kuma akwai raya wadda za a baka, amma waton yarjejeniya ne ko partnership ne za ku yi da hukuma, ƙasar ta ce, amma kai ka zo ka yi amfani ka kawo wani ci gaba, amma kana biyan wani haraji ga wannan ƙasar. To sai muka fara da na ɗaya, muka ji wannan a asalin shiga addinin musulunci. Muka ji Zubair ibn al-Awwam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka mashi, ya bashi allocation na ƙasa irin Basland domin ya je ya raya shi. Muka ji dai hukunce-hukuncen da suke ƙarƙashin wannan babin. To a yau za mu tashi shafi na 247, 247. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Malam ce faslun wa amma al'amiru fa darbani ahaduhuma ma ta'ayyana malikuhu fala nazara lis-sultani fihi illa ma yata'allaqu bi tilka al-ardi min huquqi bait al-mali idha kanat fi dar al-islam, sawa'an kanat li muslimin aw dhimmi. Fa in kanat fi dar al-harb allati la yathbutu lil muslimina 'alayha yadun, فأراد الإمام أن يقطعها ليملكها المقطع عند الظفر بها جاز. Yace to yanzu shi wannan wurin da aka raya, wannan rayawa development ɗin da ake magana, ya ce ya kasu gida biyu. Na ɗaya shine wanda already an san wanda ya mallaki wannan wurin. To kun ga irin wannan wanda suwani suke da wuri, ko da aka zo an same su a wannan wurin, ba virgin land ne ba aka zo aka samu, a'a, an samu wuri mutane suna zaune a wannan wurin. To a nan malam ya ce nan kan shugaba, sarki ko khalifa ko shugaban ƙasa baya da wani iko a kan wannan filin. In ba ku manta ba, irin wannan filin mun ce idan ma gwamnati tana son ta karɓe shi, to sai an yi compensating. To don haka su waɗannan su suka fi cincinta waɗanda aka samu a wannan wurin fiye da kowa. Don haka sai dai ba abin da aka rasa ba, malam ya ce min huquqi baitul mal, na abin da ya shafi haƙoƙi na baitul mal wanda hukuma ta saka cewa ga wasu abubuwa da za a riƙa badawa ko na shara, ƙila duk wata ko bayan wata 6 ko bayan shekara, masu gidaje za su riƙa ba da ɗan wani amount wanda da shi ne za a riƙa kwasa shara, za a riƙa ba su ruwa. Kun gane? Shi ne nan yake magana ya ce illa ma ya ta'allaqu bi tilkal ardi min huquqi baitul mal. Treasury na gwamnati an ce ga abin da zaka ba da, to wannan mutum bai ce ai to ƙasar shi ce, a to ai ƙasar ka ce kai kuma akwai wasu services da gwamnati ke maka, ana kwashe maka shara, ana baka wuta, ana baka tsaro, security, ko ba haka ba, ana tituna. To nan gwamnati tana da damar ta saka haraji na wannan. Yace in wannan gidan naka ya zama a darul Islam, waton ƙarƙashin daula ta musulunci, inda musulmi suke da iko, wurin musulmi ne, daula ce ta musulunci. To nan da musulmi da zimmi, kafirin amana, duka a nan ba wani idan aka ba su gida suka mallaki gida sai dai abin da aka sanya musu na haraji. To amma kuma in wannan wurin da kan raya da ya zama rayayye, shi kuma ba darul Islam yake ba, yana darul harbin. Ina ne darul harb? Inda ake faɗa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, akwai yaƙi tsakaninsu. Duk da haka ana yaƙin, shugaba yadda an yi kusancin yaƙin, abin da ake yi, shugaba yana iya wani salo na abin da ake ce mata hafiz, waton me ake ce mata hafiz mal, a zaburar da mutane. Shi shugaba ana yaƙi ya ce to idan aka ci wannan ƙasar, ko shugaba idan aka ci wannan na yi maka alƙawarin kaza, ko na yi maka alƙawarin gadon mai sarauta wannan garin, ko gidan mai sarauta wannan garin, ko wani abu wanda zai saka waton su zabura, zai sa musu motive. Kun gane ko? Ya yi motivating ɗinsu. To ya halatta, ba hada musulmi ba ce, amma ya ce me? Ya ce wallahi idan aka ci wannan daular da ke tsakaninmu, Wani za a baka kaza, wani za a baka kaza. To wannan an san mutane lallai duk wanda ya je jihadi ana zato kuma haka ne fi sabilillahi ya je. Amma wani lokaci ita rayuwa ta ɗan adam an sa mata kwaɗayi da son abin duniya duk da haka, don haka sai a yi motivating ɗin mutane bayan lada ga la'ada tun ba a ci ba shugaba ya ce musu na yi muku alkawarin kaza. Kuma wannan duka za mu gani asira annabi sallallahu alaihi wasallam akwai irin wa'annan. A yanzu nan a ƙasashen nan so nawa 'yan ƙwallo idan za su je ƙwallo shugaba yake ce musu idan kuka ci ƙasa kaza kowa za a gina mashi gida ko kowa za a bashi mota kaza. Kun gane ko? To ya ce wannan ya halatta. Ga dalilin da zai kawo. Kun ga dai wannan wurin ba daula ce ta musulmi ba, amma tun ba a je ba ya halatta shugaba ana yaƙi tsakanin su ya ce to zan yi ma allocation ɗin wuri kaza. Ya ce wa qad sa'ala Tamimud Dari, Tamimud Dari wanda Bahaushe ke ce mai ganin al'ajabi, ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an yi qati'ahu uyunal balad, ya bashi allocation na abin nan marimarin ne marmaro wajen inda ruwa inda ake yin shuka, ya yanka mashi na wannan gari allazi kana minhu bisham, inda aka iza shi ya yi ribaɗi ya zama shine shugaba na mayaka a can. Qabla fatihi fa fa'ala, kafin ma a yi kankarin ɗin shi a kama garin annabi ya bashi saboda a zaburar da su. Don haka zaburar suwa yana cikin abubuwan da malamai suka saka suka faɗa na halatta musabaka. Musabaka ta alƙur'ani ce, musabaka ta mene a saka a ce to duk wanda ya yi kaza ga alƙawarin da aka yi mashi ga shari'a ya halatta, ba caca ba ne. Inda caca take shine a haɗa da kai da kai ku haɗa, duk wanda ya ci ku da kuka haɗa kuɗin sai a ba wa mutum ɗaya. Kun gane ko jama'a? Amma in wata hukuma ce, daula ce za ta yi wannan, wannan babu caca a ciki kuma ya halatta. Haka nan wa sa'alahu Abu Sa'alaba al-Khushani, Abu Sa'alaba al-Khushani ya tambaya annabi an yaqtahu ardan kanat bi yadi Rum, wata ƙasa da take a ƙasar Rum. Fa ajabahu zalika. Kun gane? Sai wannan abin ya burge annabi aka sallallahu alaihi wasallam. Nan ijab ba mamaki ba, kun gane ko? Sai ya burge ma annabi, ba wai mamakin abin da ya ba, na irin da ya zama shi wannan Abu Sa'alaba al-Khushani irin tafa'ul, optimism da yake da shi na yana yanzu fa ana yaƙi irin ƙasar Rum a wancan lokaci jama'a, da ƙasar Farisa da ƙasar Rum haka yake kamar matsayin America da ina da Rasha. To yanzu wata ƙasa wadda ake ganin bata mata so ba, mutum ya ce a cikin ƙila kwamandodin yaƙin ya ce shi yana son a yi mashi alƙawarin cewa za a ba shi White House. Kun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga bai yi dariya ba ko bai abin da ya ce a'a, abin burge shi yayi irin yadda sahabi, dan saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana son mutum mai tafa'ul, optimism, optimistic, ka zama optimistic. Ba a son mutum ko da yaushe shi dan a koma baya ne, saboda shi komawa baya din na idan wajen jihadi kana fara jin karaya a zuciyarka cewa baka iya yi, to wa zaka iya ruwa? Da yawa abubuwa ƙarfin zuciya da imani sai Allah ya biya maka buƙata. Wannan optimism ɗin da kake gani yana da matuƙar muhimmanci. Yana faɗan haka shi Abu Sa'alab al-Khushani, wa qala, sai annabi ya ce ala tasma'una ma yaqul, shin kuna jin abin da yake faɗa ko? Kuna jin abin da Sa'alaba al-Khushani yake ce? Abu Sa'alaba al-Khushani, kun ji abin da ya ce? Fa qala, sai Abu Sa'alaba ya sake faɗa ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ya Rasulullah, La yuftahanna alayka, wallahi za a samu buɗin Rum, wallahi sai mun ci ƙasar Rum da ikon Allah. Fakataba lahu bi zalika kitaban, Annabi ya rubuta mai littafi na alkawari, wanda wannan yarjejeniya ce tsakanin shi da Annabi. Duk yadda zai yi a matsayin shi na mujahidi, ya halatta a abin nan idan aka ci wannan ƙasa ga abin da Annabi ya mishi alkawari. Don haka ko apart from aiki na mutum, da yawa ayyuka ko gwamnati ko mi ana ba da target. Kun gane? Kada a ce wai kawai salary ɗinka to shi ke sa mutane duka su rafa shi. Don shi ne kake ganin private sectors sun fi abin nan, me muke cewa, achieving, saboda akwai target. Apart from salary ɗinka a private sector, sai a ce idan kuka ci riba, a cikin riban nan da kuka ci kila kuna da 2%. Sai kaga mutum ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari. To ko a gwamnatance in akwai wannan tsarin, za ka gani abin ya fi tafiya fiye da inda ya zama kawai in ka yi oho, in baka yi ba oho. A kasuwanci ma haka. Wani ke gaya min da yana da masu yi mashi aiki, albashi yake musu. Tun da ya saka musu target cewa idan duk ribar da aka ci suna da kaso kaza, sai ka gani abin ya yi boosting, kasuwanci yana ta ci gaba. Mutum da kanshi, ko ba a ce overtime ba, zai je extra mile na ya gani ya yi achieving ɗin wani abu don yana jin nashi ne. Amma in salary ne fa, ko bai yi ba, shi dai zai cewa wallahi bai kashe kai ne, I don't kill myself o. Kun gane ko? Saboda ba jikin shi ba. To kun ji yadda yarjejeniyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka a taƙaice a wannan nan mun ji magana biyu. Wurin da gwamnati ta zo ta samu mutane suna zaune a wurin, gwamnati ba za ta ƙwace wannan wurin ba. Masu wurin za su zo su zauna, su za a ci gaba da zama, sai abin da ba akan rasa ba, abin da gwamnati ta saka domin tafiyar da gari. Kun gane? To za su ba da ko su dan gari yanzu ya iso, ana ba su security, ana ba su ruwa, an kawo musu asibitoci, an kawo musu, amma dai ba ta da su ba. In buƙata ta kai na a ta da su domin a yi wani massive project, to a nan za a biya su. Ya ce wa haka za lawistu hiba min al-imali malun fi daril kharbi wa huwa ala milki ahliha aw istawhaba ahadun min sabiha wa zarariha liyakuna haqqa bihi idza fataha jaza. Haka idan wani ya ce shi ma yana neman a bashi kyautar kaza, ko cikin bayi, idan aka samu bayi ga abin da yake so cikin bayi, kun gane? Ko cikin, yes, bayi mata ne ko 'ya'ya, ga abin da yake so, in har aka buɗe wannan garin, ya ce ya halatta, saboda motivation kamar da muka faɗa. Wa sahhatil atiya fihi, kuma idan shugaba ya ba da wannan kyautar, kyautar tayi. Wannan shi zai kai mu ga maganar da ake cewa a tasarruful Imam manutun bil maslaha. A duk abin nan policy da wani mataki da shugaba ya ɗauka, to maslaha, ana zaton maslaha ce. Don haka kada wani shugaba ya zo saboda a siyasa da mi ya zo ya lalata abin. Yanzu don shi ne kake ganin da yawa policies da ake yi, idan wata gwamnati ta zo ta canza shi, ko da ko ta ga akwai maslaha a ciki, amma kada a mai da credit ga waccan gwamnatin wadda ta wuce, sai ta zo ta lalata shi. In an sa biliyoyin nerori, babu ruwanta a jawo mutane hasara. Shin wane ya zo a matsayin shi na shugaba ya fara wannan project ɗin? In ma har project ɗin akwai matsaloli, sai a kira expert a zo a gani, shin wannan project ɗin da gwamnatin da ta gabata ta yi, ya za a yi a inganta shi?
Ko ba haka ba? Amma a yi abandoning ɗin shi, kuɗin da aka saka gaba ɗai an bar su. Yanzu ko anan muka duba a wannan ƙasar, project nawa ka sani previous government sun fara, subsequent gwamnatoci da suka zo ba su ci gaba ba, an bar wuraren nan suna nan suna lalacewa. Kayan aiki an kashe kuɗi an yi supply ɗin kayan aiki, suna nan suna shan ruwa, suna koɗewa, suna lalacewa. Wasu ma mashin ɗin da equipment ɗin yanzu ma sun zama outdated, sai dai a yi me? Sai dai a yi gwangwanin su. Kun ga saboda selfishness nashi ya cuci al'umma. To don haka a nan idan shugaba ya ɗauki wani mataki ya ce ga abin da ya bawa ni kyautar kaza, to kai shugaba, wani shugaba in ka zo, in dai ba lalle ba ne sai an canza wannan abu, kada ka tada wannan abu, duk gwamnati ɗaya ce. Haka ko ga doka, jama'a, idan gwamnati ta cuta ta maka, idan ka tafi kai ƙara a gwamnati, a shari'a, kila wancan gwamnati ta wuce, wancan shugaban za ka kai ƙara ko gwamnati? Gwamnati za ka kai. Kila yanzu 'yan sanda ne suka cuce ka, IG da yake a wancan lokaci, a ƙarƙashin shi lokacin aka ɗauki wannan matakin aka cuce ka. To yanzu idan aka dawo IG ɗin dai za ka kai ƙara, amma wani IG na wanda yake ci yanzu, ba wancan wanda shi yanzu ya shiga ritaya ba. Wannan to show you that gwamnati ci gaba take, ba wai ci baya ba. To don haka ya kamata mutane mu fahimci wannan fiƙihu. Don haka malam ya ce nan a wasahatul atiyati fihi, kyautar da duk shugaba ya bada ta inganta, ba a cewa ai kuɗin gwamnati ne, ma'al jahalati biha, duk da cewa an jahilce abin nan, babu tabbacinta ga ƙa'ida ta ciniki. Wannan ba ciniki ba ne. Ciniki sai gashi, bai halatta ka yi ciniki da abin da baka da, bai ga hannu, da abin da baka da iko na ka ba da shi. Nemo dat suke cewa ko a turanci, you can give what you don't have, ko ba haka ba? To amma a kyauta ana alkawarin abin da bai hannunka, ka ce wane idan aka ci riba, muka ci riban miliyan 10 a kamfanin nan, na yi ma alkawarin kana da miliyan 2. Kaga ba a ce ai baka ciniki abin da bai hannunka nan. Wannan ba ciniki ba ne. Kyauta kana iya yin da abin da za ka yi tawakku'i. Bai halatta ka ce na sai dan maka abin da yake cikin cikin wannan dabba, amma ya halatta ka ce ka bashi kyauta, ko ba haka ba? To kun ga kyauta, ashe babin kyauta yana da bambanci da babin ciniki. Lita'alliqa bil umuril amma, saboda alaƙar shi da al'amura na public. Kun san shi shugaba shi yake da sai a dukiyar hukuma, don haka duk matakin da ya ɗauka ya kamata in dai babu cutarwa a ɗaga mashi ƙafa. Rawar Sha'abiyu, Imamu Sha'abi ya ruwaito cewa anna Huraima, wani da ake ce ma Huraim ibn Aus ibn Harisat ta'i, sahabi ne, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, yace ma annabi sallallahu alaihi wasallam: in fataha Allahu alayka al-hirata fa atini bintan Nufaila. Idan Allah ya baka, ya abin nan, ya baka ikon kacci Hira, wannan garin, to ina son ya Rasulallah ka bani bintu Nufaila, diyan Nufail. Mun gane ko? Nufaila an ce tsohuwa ce ko, amma dai ya sarki ce, abin nan, mai daraja ce. Falamma arada Khalidun sulha, lokacin da aka yi ta yaƙi, aka yi ta yaƙi, ba a samu cin garin ba dai kai tsaye. Khalid ibn Walid ya zo za a yi sulhu. Lokacin da Khalidun, falamma arada Khalidun sulha ahal Hira, da ya zo za a yi sulhu da su. Kun san idan aka yi ta yaƙi, aka ga aka kasa ci, aka abu ya zama ƙiƙiƙaƙa, to an yadda a yi sulhu, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhul Hudaybiyya. Sulhul Hudaybiyya ɗin nan bayan an yi shi, kun ga sai zo ya zama alkhairi.
Allah madaukakin sarki ma dokan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawalin cewa za ka yi fatahu Makka, inna fatahana laka fatahan mubina. To da aka zo za a yi sulhu, dan shi ne waton shi shugaba ko da yaushe ana son shugaba mai basira. Duk matakin da za ka ɗauka kada ya zama saboda son kanka ne. In yanzu ka gan cewa gwamnati tana hasara, yanzu irin wannan yaƙin da ake da 'yan Boko Haram da 'yan ta'adda, in lallai ka san gwamnati ba ta iya faɗa da su, an yi an abin nan, babu laifi a yi sulhu, babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga sulhu da mutane daban-daban, kuma har yanzu a modan lokaci ana sulhu. Amma cin amana ne shi kuma lokacin da kuna iya murƙushe abokan gaba ɗinku, ku zo ku shiga sulhu a cutatar da al'umma. Ko Bahaushe yana cewa wai faɗan da ya fi ƙarfinka kamar sai wasa. To in ya zama ka fi ƙarfinsu, shi kuma cin amana ne ka zo a yi sulhu. Amma shi sulhu ana dubawa haka ga abubuwa daban-daban, duk wani policy da gwamnati za ta ɗauka. Yanzu privatization ɗin nan da ake, in lalle gwamnati ba ta iya gudanar da abubuwanta, wuta ce, mina ne, da abar abubuwa suna lalace, ai privatization ɗin. Amma in ya zama kuma cin amana ne, ba wai don ba iyawa ba ne, a'a, dan dai ana son a sai dan mai yan uwa da abokan arziki, shi ma wannan cin amana ne, kuma sai Allah tambaye mutum. Don shi ne ra'ayul abin nan alhakim ko alwali manutun bil maslaha. To anan da ya zo ƙala lahu Huraim, sai Huraim ɗin nan wanda ya roƙi Annabi kyautar sallallahu alaihi wasallam, yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana can a Hira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ja'ala li binta Nufaila, ya bani kyautar Bintu Nufaila, don haka sulhun da kake son ka yi ka san bata ma ciki. Fala tudkhilha fi sulhika, kada ka sanya ta ma a cikin sulhu, dan ni dama already an bani ita. Wace da lahu Bashir ibn Sa'd ibn Muhammad ibn Maslaha, wa'annan mutane suka yi mashi shaida cewa lallai suna nan ya roƙi Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mashi wannan alƙawari. To don haka Khalid ibn Walid ya ce ma ahalil Hira, mun yadda a yi sulhu, amma fastasnaha min sulhu, amma banda Bintu Nufaila, banda kaza. Wada fa'a ila Huraim, ya ce to Huraim, yanzu kan taka ce, tana matsayin kamar ganima. Fashturiyat minhu, aka sai ta gare shi bi alfi dirhamin, dirhami 1000. Jama'a, dirhami 1000 kuɗi ne masu yawa. Wa kanat ajuzan, kuma kada ka ɗauki cewa wai wata mace ce mai kyau ko matashiya, aka ce tsohuwa ce, amma matsayi take da shi a wajen mutanenta, ɗaya sarki ce. Mun gane ko? Qad halat an ahadihi, kun gane ko? Ta tsufa, ba ta cikin lokacinta. Faƙila lahu, aka ce Mahuraim, don mi za a fanshe ta da kai hannunka a dirhami 1000? Wai haka laqad arkhastaha, kana ahluha yadfa'una ilayka dhi'fa ma sa'alta biha. Ai da ka bari an yi ta ciniki, a ce kaza ka ce a'a, a ce kaza ka ce a'a, wannan dirhami 1000 da ka karɓa da za a yi nikan rimɓaya maka shi. Faƙala, sai Huraim ya ce, ma kuntu azunnu anna adadan yakunu akthar min alfin. Ai ban taɓa zaton ana wuce dirhami 1000 ba ga ƙirga. Me yake nufi jama'a? Wai bai san kuɗi akwai da dirhami 1000 ba? Ga wadin na kalmat haka yake nufi. Amma wasu masu sharhi suka ce a'a, yana nufin dai shi dai wannan ai dirhami 1000 a yawa gare su. Kamar yanzu mutum ka tsinci wani abu, a ce wani ya zo ya saye shi har biliyan 1, sai a zo a kama ce maka ai an kware ka, inda ka yi tsayin ka biliyan 2, zaka ce jama'a yanzu ni da ko miliyan 1 ban taɓa gani an bani abin nan, akwai ai ni ban zaton akwai abin da ya wuce biliyan 1.
To don haka shi dai ga Huraim kuɗi ne mai yawa. Don haka wannan asar abin da yake tabbata mana, shugaba yana iya motivating ɗin al'ummar shi akan wani abu wanda a je a dawo amfanin shi yana dawowa ga al'umma. Bar mu ɗan ƙarasa shi ko? To wa idza sahal iqta'u, idan wannan allocation na land ya tabbata, wat tamliku, an ka mallaka ma wanda yake da wuri, aka ce an bashi ala hadal waje, akan wannan huska, to nuzira halil fati, sai a duba a buɗe garin da aka yi, cin garin da an kai wani iri ne. Fa in kana sulhan, idan sulhu ne aka yi kamar da ya faru ga Khalid ibn Walid, khalasatil ardu li muqta'iha, wanda an ka ba ita tana nan hannun shi, don haka ta fita. Mun gane? Wa kanat kharijatan an hukumi sulhi bil iqta'i sabiq, don haka ba za a sa ta cikin sulhu ba. Su wa'annan da aka yi sulhu da su sai dai su fanshe ta, kamar yadda yanzu aka fanshi Nufaila a binti Nufaila hannun Huraim. Wa in kana al-fathu unwa, in kuma an ci garin babu wani sulhu, da ƙarfi aka ci su, kana al-mustaqti'u wal mustawhabu ahaqqu bima istaqta'ahu wastawhabahu min al-ghanimina. To nan wanda ya nemi a bashi kyauta ko kuma a yanka mashi, still dai nashi ne. Wani zara fil ghanimina, amma nan suwa za a settling? Jama'a, kuna gane karatun? A mataki na farko, in sulhu ne aka yi, shi wannan wanda shugaba ya wa alƙawalin wuri kaza, to nashi ne halas malas. Su waɗanda aka yi sulhu da su, in suna son wannan abin ya dawo musu, sai dai su fanshe shi. Amma in kuma cin garin aka yi, kun ga su waɗancan masu garin ba su da iko. Suwa suke da iko yanzu? Masu ganima, mujahidin. To nan sai shugaba ya nemi yadda su ce, to kun ga already wannan dukiyar dai taku ce, amma mujahidi wane da mujahidi wane na yi mashi alkawari, kun gane, na mashi alkawalin kaza, to don haka ku kuma zan fanshe akan wannan abin da ni bashi, zan ba ku kaza, zan ba ku kaza. Dama shine ake ce siyasa ta musulunci. Siyasa ta musulunci ko kuma siyasa generally, babu abin da yake kai tsaye haka tsaye. Ko a wajen jihadi za a duba ƙoƙarin da kowa ya yi. Kun ga tun tashin farko, da wanda ya je jihadi akan ƙafafun shi, shi buga a buge shi, da wanda ya je da doki, idan aka samu ganima ba hakkinsu ɗaya ba. In aka ɗauko wasu aka ce su zo su taimaka, su ma za a biya su. Kun gani? To don haka duka irin waɗannan dole shugaba ya duba waɗannan abubuwa. Fa in alimu bil iqta'i wal hibati qabla al fath falaysa lahum al mutalabati bi iwadin. Amma in su mujahidun already sun san cewa an ba shi wuri kaza kafin ma a ci garin, to don haka babu wani sakan ka da za su nema a su ce su sai an ba su maimakon wancan abin da aka bashi. Bi iwadi mastuqtiba wa hiba, da canjin abin da an ka bashi, aka yanka mashi, aka mashi allocation ko aka yi mashi kyauta. Wa in lam ya'lamu, amma fa in ba su sani ba, hatta futihu, har suka buɗe garin, har suka ci garin, to nan a wadahumul Imamu anhu bima yastatibu bihi nufusuhum kama yastatibu nufusuhum an gairi zalika min al-ganaim. Nan kan sai shugaba ya ce, to kun ga kafin a ci wannan garin nawa wani alkawarin zan bashi wuri kaza, duk da cewa ga ƙa'ida idan aka yi jihadi duk abin da aka samu ganima ce ta kowa da kowa, za a zo a raba ta according to formula da Alƙur'ani da hadisi ya faɗa. To amma wannan baya ciki, to kuma zan sakan ka muku, ila za a ɗobo cikin baitul mali, za a ɗauko cikin humusi a yi settling ɗinsu. Wa qala Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa ya ce, la yalzamuhu istitabatu nufusihim anhu, ba lalle ba ne shi shugaba Duk matakin da ya ɗauka sai kowa ya yadda da cewa haka ya kamata a yi. Wannan yana da hikima fa. Idan aka ce duk abin da matakin policy ɗin da za ka ɗauka sai kowa ya yadda, wani policy ba a ɗauka shi. Don wani haka kawai saboda hasada ko saboda wani, don mi wani ya samu ni ban samu ba, wallahi ke yadda. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu idan shugaba ya ce zai ɗauko wasu daga wani gari, ƙila ba 'yan garin ba ne, saboda sun ƙware. A can baya ba mu yi magana idan mutum ya ƙware ba, hukuma tana neman a yi su yi transfer su zo. Yanzu an zo an buɗe sabon gari, kamar irin yanzu da ake cewa sabon district. Ba mun ji cewa ashe shugaba yana da kyau ya gayyato wasu irin makanikai, irin kafintoci, irin electricians, ya ce su zo su zauna. To in aka ce irin wannan matakan sai an nemi yadda wani, wani bai yadda. Dan wani zai zo ya ce, "Ah, ya za a yi kawai wasu za su zo, mu da ƙasar mu ce ta kaka da kakanni, za a ce wasu su zo a ba su jinsiya, a ba su citizenship?" Wannan matakin shi yasa ƙasashe da yawa da suka ci gaba, za ka ga ta haka suka yi suka ci gaba. Saudiya nan ba da daɗewa ba, a sarakunan Saudiya duk wani malami da duk wani wanda ya zama abin nan ne, resource za mu ce, mutum ne kadir kawadir, kai tsaye za a gaya ma sarki a ce ga wani, ga wani babban malami daga ƙasa kaza ya zo, da Allah a hana mai komawa. Duk su Muhammadu Mukhtar Shinqiti duk ba haka aka yi musu ba? Sun zo da sunan hajji da shi da ɗaliban shi gaba ɗai. Lokacin ina gan ko Faisal ne, ka ba Faisal ba ne, ko Khalid ko wani abin nan, gaba ɗaya aka hana, aka roƙe su, aka ce don Allah su zauna a garin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi da ɗaliban shi fiye da 200, gaba ɗaya aka ba su citizenship domin su amfani garin. To kaga kenan duk wani matsaci da ka gani bai son baƙi, irin yanzu abin da ke faruwa a Jos, wai ƙasar su ce, kuma ƙarya ne fa. An yi corrupting ɗin history ɗin ne. In ana magana history ɗin na gaskiya, su mata suwa suka yi daga Nijar suka fito. Ai buzaye suka koro su ga tarihin. Buzaye suka koro su, suka yada zango a wani gari a nan cikin ƙasar Yobe kafin su zo Jos. In ana magana haƙiƙanin gaskiya, Fulani sun riga su shekaru aru-aru a wannan wurin. Amma su Fulani inda ba su yi karatu ba na wanda suke wannan wurin ba su da gata, an riga an murɗe tarihinsu. To almuhim, gari yana ci gaba da baƙi, saboda babu garin da Allah ya tattare kowa da kowa da masu basira da wa duka ya kawo wannan wurin. Wani wanda yake ya ƙware wajen technology yana can cikin ƙauye, yana can ƙila wani gari a Afirka. Wani wanda ya ƙware wajen kwamfuta yana can wani gari a Asia. To idan aka tattara su sai gari ya zo ya rayu. Yanzu Dubai, mutane nawa suke nan waɗanda wurare daban-daban a ƙasashe, garin bai ci gaba ba? Saudiya ba sai wanda ya ƙware ba a zo suna jaye mana likitoci da mi, saboda garin su ya ci gaba. Kun gani? To don haka baƙi suna raya gari. To don haka nan shi Imamu Abu Hanifa ya ce bai lizimta wai duk matakin da shugaba ya ɗauka wai sai 'yan gari sun yadda. Lalle ana son alal aƙalla a samu wani level of understanding ga 'yan gari, amma ha ka sani kai shugaba, ridan nasu gayatul la tudrak. Yaddan mutane wani tsololuwa ne, wani peak ne wanda wallahi baka iya kai ka ce wai kowa sai ya yadda da kai. Yanzu a wannan garin an yi wani shugaba da yawa abubuwan shi ko an ƙi ko an so zai ɗauki mataki, once ya ga cewa ya dace zai ɗauka. Da tafiya ta yi tafiya, da yawa abubuwan matakan da ya ɗauka da policies ɗin da ya ɗauka ba a ga cewa sun yi daidai ba.
Da ya yarda da cewa mutane ga haka za a yi, da za a gyara? Ba za a gyara ba. To don haka shine Abu Hanifa yake cewa ba lalle ba ne. Wala an gairihi min al-ganaim, haka nan ganimomi din. Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa. To kun gane ko? Yas'alunaka anil Anfal qul al Anfal lillahi wa rasul. Don haka Allah da manzo ne shugaba yanzu da yake wakiltar su, da yake khalifa na Allah da manzo, shi ya kamata yayi abin da yake gani ya dace. Idza ra'al maslahata fi akhadhihim minhum, in ya gani akwai maslaha. Jama'a, in muku manta ba, karatuttukan mu da muka yi can baya mun faɗi cewa idan ko yanzu aka zo aka yi ganima, aka tara ganima, akwai wuraren da idan shugaba ya ga cewa wannan ita ce maslaha a raba ma individual filaye da mi domin su raya su, ya a haka. In kuma ya gani babu maslaha, me ya kamata yi? Shi bar shi ƙarƙashin gwamnati, a kirawo waɗanda za su zo su yi developing ɗin wurin, za a yi partnership da su da gwamnati su yi mai, kada a raba mutane. Ashe kenan a kowane lokaci shi shugaba zai ganin meye maslaha. Kai kan dai shi shugaba ko da yaushe ya zama duk matakin da zai yi ya ɗauke shi don Allah, tsakanin shi da Allah, ya shawarci waɗanda suka ƙware a wannan fanni, kada shi yi gaban kanshi. To idan aka yi haka, shi kuma Allah ya ɗauki alƙawarin taimakon shugaba in ya zama dai yana shawara kuma babu son rai kuma tsakanin shi da Allah. Saboda annabi ya gaya mana cewa duk wanda ya yi shawara wallahi ba zai yi da na sani ba. Don haka nan za mu dakata. Idan Allah ya ja kwanan mu wani karatu sai mu ji nau'i na biyu na abin nan na mallakar wuri na waɗanda suke raya wuri. Fatar Allah abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya shahe cikin zukata ya gafarta muna. Ya akwai ƙarin bayani ko tambaya, bismillah. Na'am. Akwai? To, alaikum. Na'am.
Batun maslahan abin da Imam yake gani da manzala ta sana ya faru da shi lokacin waje, lokacin da aka yi gazo Hunain, sanda ya zo ya raba ganiman gaba ki ɗaya mutanen Makka ne, bai ba wa mutanen Madina ba.
Na'am. Eh. Ta. Haka. Yes.
Aka ɗan yi waɗansu maganganu sai tashi.
So yes, haka. Yes.
So kaga shi Abu Hanifa yana gani yana mustanad da wannan.
Da yes, yana cikin hujjojin shi.
Maganan da malam ya na gaba kuma still ai manzala sana akwai wanda yake ma ba su kuɗi dan su zauna a musulunci ma.
Eh. Yes. Yes.
Kullum maslaha
Mu'allafatu qulubun. Yes.
ko da shi shugaba ba wai kawai dan an ce maslaha duk abin da zai faru ma ya faru.
Yes.
A'a, in akwai rikicin, yiwuwar rikicin zai faru, to sai ya ɗan lallaɓa mutane a gasa.
Eh. Yes.
In kuma yana kyautata zaton ba wani abu da zai iya faruwa, sai ya ɗauki
Masha Allah. Allah saka alheri. Malam ya ƙara bayani ne akan irin matakan da aka ce shugaba ya ɗauka in akwai maslaha. Ya kawo misali na lokacin da aka je Gazwat Hunain, aka samu ganima. Da aka samu ganima, Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya kwashe ganima ya ba wasu daga cikin manyan-manyan mutanen Makka da wasu kuma mutanen da suka zo daga ƙauyuka. Da aka zo a munafukai suka so su tura wutar yaƙi, mun gane ko? A na cewa annabi kun gani ba? Yanzu an zo mun rungume shi, sun koro shi, mun rungume shi a nan, yanzu an samu ganima ya ba ƴan uwan shi. Munafukai suka fara abin nan. Da aka zo aka gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tashi cikin jama'a yayi huɗuba, ya ce musu wallahi ku sani, da a ce ba dan darajar hijira ba, wallahi da ni ma na fi son a kira ni ansari mutumin Madina fiye da mutumin Makka. Da a ce ga hanyar mutanen Makka, ga hanyar mutanen Madina, ga hanyar sauran wasu mutane, ya ce wallahi babu abin da zan bi in ba hanyar mutanen Madina ba. Ansar. Shin bai burge ku a ce kowa wanda ya koma da raƙumma, wanda ya koma da shanu, wanda ya koma da ganima, kowa ya koma garinsu, ko kuma wa kuka koma da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya musu kadiba siyasa fa. Dan nan wajen siyasa ne, an je sun yi jihadi, an wahala, ba zuwa zai ya musu kama karauci da kun ki da kun so duk abin da za ku yi ku je, a'a, nan siyasa ce. Sai ga sahabbai al'ansar suna kuka, Saboda irin yabo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu. To dan shi ne ko a gidanka jama'a da irin ƴan uwanka, so da yawa idan wani abu ya zo kana iya cire ci ga bakinka ka ba wani. Yanzu buki ne aka zo ko wani taro ne aka zo, yaranka da ya zama kai matsayinka na mai kuɗi, kana da kuɗi, kullum suna cin nama, kullum suna cin kwai, kullum suna cin abin nan, ga mutane ka gayyato, wasu ma na ƙauye ne. Ai su wanda suke gidanka da matanka da yaranka su yi haƙuri a ba waɗanda suke abin nan. To shine mahiya ba mu yi. Kun gane ko jama'a? Shine mahiya ba a yi. To don haka a taƙaice malam ce wannan maslaha, kun ga Annabi ya duba maslaha saboda jawo su, saboda waɗancan imanin su bai ƙarfi ba, suna bi masabati mu'allafati qulubuhum. Kun gane? Don shi ne Imamu Malik a lokacin shi da an ka ce mu'allafati qulubuhum ya ce babu su, yanzu addini yayi ƙarfi a ra'ayin Imam Malik. To haka kuma har wa yau idan shugaba ya ga wani mataki da zai ɗauka, ba sai ya ɗauki ra'ayinsu ba. Kun gane ko? Shugaba yana son lallai yanzu misali an zo ana son a sa transformer a unguwan nan, aka duba ko ina babu wuri. Kai tsakaninka da Allah, in aka ce kowa an ka ce sai an nemi don Allah duk wanda zai taimaka a sa transformer ƙofar gidan shi ko gidan gidan shi, don Allah zai yarda? Amma a nan shugaba zai yi amfani da ƙarfin mulki, in ma abin a sa ta nan, in compensating ɗinka za a yi, in me za a yi, amma ba lalle ba ne sai ka yarda, saboda maslaha ce ta abin nan. A ko da yaushe abin nan public interest yana overshadowing ɗin individual interest, duk da cewa ana saisaita, ana duba kowa abin da ya dace da shi. Kila kun gane karatu. Allah ya samu dace. Akwai magana da wani yayi last week, lokaci ya wuce, insha Allah har wa yau bashi yana a kaina, idan muka zo za mu yi bayani. Ina ganin ya zo ko nace mai ko shi wancan lokacin lokaci ya wuce, shine magana akan amfani da lokacin gwamnati ko lokacin ofis. Kun gane ko? Ehen, kai wasu abubuwa kamar irin wanda aka ce saboda rashin sanin abin nan su suna ɗaukar lokacin aiki ofis su ce suna karatun Ƙur'ani da sauransu. Insha Allah na yi bincike a kai kuma magana haka take. Insha Allah in mun dawo za mu samu lokaci. Kun gane ko? In kun san wanda suke ma haka, ku gayyato su, su ma su je su yi binciken. Insha Allah za mu ba su lokaci, amma dai lalle bai halatta ba. In son ka kai karatu, ka je gidanka kai karatu, ba kana babban ma'aikaci ba a ce kana da wai awa guda cikin ofis ba wanda ya sai shigo karatun Qur'ani yake. Allah ya tuba. Ko sai na Abubakar ya yi haka, ya shi ka ko sanin darajar Qur'ani. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.